Hankalin kasuwar kuma dan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ya yi gagarumin matuƙar tashi. Kuma kazalika dai, masu sauraro, sai ku gyara zama, domin dai alamu dai suna nuna bayan tarewan ƙaramin ministan tsaro a jihar Sokoto, kamar dai an bawa sojojin ƙasar ta Najeriya dama, domin dai za ku ji yadda sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar kashe 'yan tada kayan baya sama da mutum 152, tare kuma da ceto mutum 92 daga hannun 'yan tada kayan baya da suka yi awon gaba da su. Jim kaɗan dai bayan cece kuce da kuma irin tsinuwa da kuma tofa albarkacin baki da 'yan ƙasar ta Najeriya suke wa jami'an tsaro, hakan dai ya sa an fara sake wa jami'an tsaro mara, an fara ba su dama domin yaƙar 'yan ta'adda. Ha kuma zalika dai, za a ƙara sauraron irin yadda gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Raɗa, ya bayyana akan cewa duk wani al'umma da ya san cewa yana jihar Katsina, to fa ya zama masa dole da ya tashi tsaye ya kare kansa ya kuma kare iyalansa, domin addini ma dai ya bada wannan dama, saboda gwamnati fa ba fa lalle ba ne ta iya kare su. Ha kuma zalika dai, za dai ƙara jin wani sabon martani da shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato Sheikh Ahmad Gumi, yayi akan cewa mutane su daina zargin cewa 'yan siyasa suke ɗaure wa 'yan ta'adda gindi, domin 'yan ta'adda fa su sun san me yake damun su, sulhu ya kamata a zauna a yi da su. A kuma zalika dai, za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana akan cewa babu sulhu tsakaninta da 'yan bindiga, kawai barin wuta kawai ya dace. Ha kuma zalika dai, za dai ƙara jin irin yadda sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka bayyana akan cewa su fa sun gama shirin su tsaf, matuƙar idan sojojin Najeriya za su ba haɗin gwiwa domin kakkaɓe 'yan tada ƙayan baya, to su ma sojojin ƙasar ta Nijar su ma a shirye suke. Yasa dai, masu sauraro, muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin wannan gagarumin rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ce ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ka dai cikakkun rahotannin. Hekwatan tsaron Najeriya a ranar Juma'a ta, wato a jiya Juma'a kenan, ta ce dakarun sojojin sun yi samu gagarumin nasara gurin tura 'yan ta'adda akalla sama da mutum 152, wato 152, lahira, tare da kama wasu 109 a makon jiya. Bayan haka, gwarazan sojojin sun samu nasarar ceto mutum 91, wato 91, da aka yi garkuwa da su a sassan daban-daban na ƙasar ta Najeriya. Daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, ne ya bayyana haka yayin da yake bayanin nasarorin sojoji a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, irin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu jim kaɗan da ya bayan irin cece kuce da 'yan ƙasar ta Najeriya suke akan gazawar sojojin da kuma irin yadda 'yan tada kayan baya ke ci gaba da kashe mutanen da ba zuba ba su gani ba. Buba ya ce a wannan mako da ya shige, sojojin sun kai sammame kan wasu manyan kwamandojin 'yan ta'adda wadda ake kira da suna Sadiku da Alhaji Yusuf, inda suka lalata maɓoyarsu tare kuma da kashe su. Kakakin rundunar 'yan sandan ta ƙasa ya ce sojoji sun yi raga-raga da sansanin kasuwar goma ɗan bindiga, wato Sadiku, da ke tsaunin Tsora da ke ƙaramar hukumar Safana a jihar Katsina. Kazalika, sojojin sun yi lugudan wuta a sansanin ɗan bindigan nan wadda ya kira da suna Alhaji Yusuf, wanda ke dajin Yadi a ƙaramar hukumar Giwa da ke jihar Kaduna. Manjo Janar Buba ya ƙara da cewa sojojin sun cafke wasu mata biyu da ake zargin suna harƙalla da 'yan bindiga wajen karɓo kuɗin fansar mutane idan 'yan bindigan suka yi garkuwa da mutane. Su kuma wa'innan mataye guda biyu, su kuma amfanin su kenan su dinga zuwa suna karɓo kuɗin 'yan fansan da 'yan bindigan suka yi awon gaba da mutane. Ya ce sojoji sun kuma kwato makamai kala daban-daban guda 183 da alburusai 4,443, wato alburusai 4,443, daga hannun 'yan ta'adda a makon da ya shige. Makaman da suka kwato sun hada da bindigu kira AK da kuma guda 95 da kuma bindigu gida guda 35 da kuma bindigun ɗane guda 76 da kuma GP MG ɗaya da kuma bindigogi PK guda biyu. Wayannan dai su ne kaɗan daga cikin irin gagarumin nasarori da gwarazan jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu akan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar yankin jihar Katsina da kuma jihar Kaduna.
Tabbas wannan nasara abin a yaba wa jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya ne, kuma kazalika abin a ci gaba da taya su da addu'a ne, domin Allah ya ci gaba da ƙara ɗaura su akan makiya. Domin dai dama wasu daga cikin jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suna bayyana kan cewa ba mutane fa su daina tunanin cewa kamar 'yan bindiga sun fi ƙarfin sojojin ƙasar ta Najeriya ne, kawai oda ne da kuma cikakken iko sojojin ba samu ba. Amma a yau idan za a ce an ba wa sojojin ƙasar ta Najeriya kwanaki 2 su shafe duk wani tarihin 'yan ta'adda, sojojin Najeriya sun bayyana kan cewa tabbas a shirye suke. Amma kuma ƙananan sun fi irin wa'annan alfahari akan cewa su fa dama ne ba ba su ba, su kuma manyan sai dai ka ji suna furucin akan cewa ci gaba da haƙuri, suna ƙoƙari, kuma kazalika ba su da ingantattun makamai. Sai dai kuma gwamnan jihar Katsina ya yi wani gagarumin martanin da ya sanya al'ummar shiga cikin ɗaɗɗar da kuma zama fargaba, yayin da kuma wasu al'ummar suka fara tofa albarkacin bakin su akan cewa to fa kamata ya gwamnati ta fara ba su damar mallakan bindigu. Kamar yadda gwamnan jihar Katsina ya bayyana akan cewa al'umma su tashi tsaye domin kare kawunansu daga 'yan tada kayan baya. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya yi kira ga al'ummar jihar Katsina su ɗauki matakan kare kansu daga hararen 'yan tada kayan baya. Ya yi wannan kiran ne a wata ziyara da ya kai shiyar Daura domin tattaunawa da al'umma kan abubuwan da suke buƙatar gwamnati ta yi a kasafin kuɗin shekara ta 2025 2025. Gwamnan ya buƙaci malaman addinin Musulunci da su faɗakar da mutane game da muhimmancin kare kai kamar yadda Musulunci tanadar, inda dai gwamnan ya ce cewa kamata ya malaman addinin Musulunci su tashi tsaye su ci gaba da ƙara kiɗan al'umma gurin faɗakar da su gurin kare kai da kuma kare dukiyoyi da kuma kare iyalai kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Gwamnan, wanda ya nuna damuwarsa a fili, ya ce abin takaici wasu tsirarrun 'yan bindiga su shiga gari guda amma mutane su bari su ci mutuncinsu kuma su kashe mutane. A cewarsa abin bakin ciki ne busassun 'yan bindiga uku, ya ce abin bakin ciki ne kaga mutane a busassun 'yan bindiga guda uku ramamu wadda yunwa ta musu katutu su za su tasa mutum 1000, su kuma sauran jama'a suna jin tsoro, wasu su ɓoye a ƙarƙashin gado. Ya ce wannan ba ƙaramin abin bakin cikin ba ne a ce mutum uku kacal su kori mutane kusan 1000, wasu kuma su gudu kuma su kashe wanda za su kashe. Ya ce malamanmu suna nan, ya zama dole a kansu su isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da barayin da ya zo farautar rayukar ko dukiyar al'umma. Ya ce cewa kamata malamai su ci gaba da faɗakar da al'umma irin yadda za su tsaya tsayin daka domin kare kawunansu. Ya ce wani irin lalacewa ce ka tsaya kana kallo wasu su yi amfani da matarsa da ɗiyarsa, ina amfanin rayuwarka? Gara mutuwa da irin wannan wulakancin. Ya ce da ka tsaya 'yan bindiga su yi zina da matarka kuma da iyalanka, ya ce gwara ka mutu, gwara ka nuna jihadi, kai ma kai ƙoƙarin kare mutuncin iyalanka da kuma mutuncin kanka da kuma mutuncin dukiyarka, domin addini ma ta ba da wannan daman. Ya ce suna tsoron ƙauyukan da suka san mutane na tunkaran su, ba sa zuwa waɗannan ƙauyukan. Don haka dole mu tashi tsaye mu dakatar da kashe-kashen da ake mana, mu zauna cikin shiri. Kamar yadda gwamnan ya faɗa, ya ce su ma 'yan bindigan sun fi kowa tsoron mutuwa. Matuƙar idan suka ga suna kai farmaki ana mai musu da martani, to fa tabbas za su daina kai har-haren. Domin idan kuka yi duba da irin ƙauyukan da suke tsayawa tsayin daka suke kai wa 'yan bindiga farmaki, idan suka kawo musu, za ku samu suna samun sauƙin kai har-haren 'yan bindigan. Gwamnan ya ce idan 'yan bindiga 5 zuwa 10 suka shiga gari, matuƙar mutanen gari sun kai 500, za su haɗu su tunkare su. To kafin ɗayansu ya kashe mutum biyar an murƙushe shi. Wannan dai ba shine karon farko da gwamnan Raɗa ya yi wannan kiran na mutane su kare kansu ba. Kwa watan Fabrairu ya irin wannan kira da al'umma su kare kawunansu daga irin wannan matsaloli da 'yan tada ƙayan baya suke ci gaba da ƙara kai musu farmaki da kuma kashe su babu gaira babu dalili. Da dai gwamnan ya kira al'umma da ya zama musu dole su tashi tsaye su daina sakaci suna barin 'yan tada ƙayan baya suna kashe su kuma suna abubuwan da suka ga dama da iyalansu. Ya ce cewa tabbas wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne a ce ga mutum namiji tsayayye, a ce mutane ba su fi biyar ba ko 10 su zo su tashi garin da akalla akwai mutane sama da mutum 1000 kuma su watse. Ya ce cewa idan suna takama da su riƙe makamai ne, to ai kafin su kashe mutum biyar, idan mutum 30 suka yi kan mutum ɗaya, kafin ya samu daman kashe mutum biyar, mutum 20 za su iya cin masa, kuma kazalika za su iya kashe shi, kuma kazalika wasu za su iya mallakar sanduna da adduna da abubuwan da ya dace domin kare kai, domin addini ma ya ba wa mutane dama da su mallaki makaman da za su iya kare kawunansu da shi. Ce tabbas idan mutane suka fara kare kawunansu, to fa tabbas hakan zai fara kawo sauƙin irin kashe-kashe da kuma irin harhare da 'yan tada ƙayan bayan suke yawan kaiwa al'umma.
Amma matuƙar al'umma suka ci gaba da zama sakaka, ana kashe su kamar kiyashi, ana yin zina, ana yi wa matayensu fyaɗe, to fa tabbas 'yan bindiga za su ci gaba da ƙara kashe su ne. Kafin jami'an tsaro su kai ɗauki, kamata a ce al'ummar gari da kuma wasu ƙauyukan sun fara kai wa kawunan su ɗauki da kuma ba wa 'yan sa kai gagarumin gudumawa domin tabbatar da ingancin tsaro a duk wasu yankuna da suke yankunan ƙasar. Shin masu sauraro, ya kuke ganin kalaman da gwamnan jihar Katsina, wato Malam Dikko Umar Radda, ya yi akan al'umma su ta tsaye su kare kansu? Shin kuna ganin kalaman na suna kan daidai, ko kuma a kuna tunanin cewa alhakin gwamnati ne ya zama ta kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma? Sai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayin a ƙarƙashin wannan rahoto a tashar Giro 24 TV a sashenmu na comment, domin dai kuma mu ji daga gare ku menene naku ra'ayoyin akan irin kalaman da gwamna Dikko Umar Radda ya yi da kuma irin yadda ya kira malamai da su gaba da faɗakar da al'umma wurin kare kawunan su da kuma dukiyoyin.